Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Sojin Rasha na asibiti bayan wani maharin da ba a san ko wane ne ba ya harbe shi sau da dama a cikin wani gida. Zuwa yanzu ba a san halin da Janaral Vladimir Alexeyev yake ciki ba. A wani jawabi da ya yi a gidan talabijin, ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ɗaura alhakin harin kan Ukraine, inda ya ce sun yi yunƙurin halaka ɗaya daga cikin manyan sojin ƙasar. Ya zargi Kiev da ƙoƙarin kawo koma baya tattaunawar da ake yi na kawo ƙarshen yaƙin.
Специальные службы делают свое дело.
Mai magana da yawun Kremlin Dmitry Peskov kenan ya ce jami'an tsaro suna aikinsu kuma ana baiwa shugaban ƙasar bayanan abubuwan da ke faruwa, muna kuma yi wa janar ɗin fatan samun lafiya. Aƙalla mutum 31 sun mutu bayan wani abu ya fashe a wani masallacin 'yan Shi'a da ke Islamabad, babban birnin Pakistan. Aƙalla mutum 169 kuma sun jikkata. 'Yan sanda sun ce wani ɗan ƙunar baƙin wake ne ya tayar da abin fashewar a yayin da ake sallar Juma'a. Zuwa yanzu dai ba a san dalilin kai harin ba, amma a shekarun baya-bayan nan ana yawaitar kaiwa 'yan Shi'a marasa rinjaye a Pakistan hari. Sai dai ba a cika samun tare da abubuwan fashewa a babban birnin ƙasar ba.
Videos from the scene show ambulance after ambulance arriving.
Wakilar BBC ta ce bidiyon da aka wallafa a intanet na wurin da lamarin ya faru sun nuna yadda motocin ɗaukar marasa lafiya ke ta isa wurin. Manyan asibitoci biyu na Islamabad sun ayyana dokar ta ɓaci a yayin da 'yan sanda ke gargaɗin cewa adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa. Jami'ai daga Amurka da Iran na gudanar tattaunawa a Oman a yayin da Washington ke neman daƙile shirin nukiliyar Tehran. Ana tattaunawar ne ta hanyar shiga tsakanin jami'an diflomasiyyar Oman. Ministan harkokin wajen Oman ya ce tattaunawar ta mayar da hankali ne kan shirya ka'idojin da za a sanya na ci gaba da yarjejeniya. Iran ta ce har yanzu a shirye take ta tattauna kan shirinta na nukiliya, amma ta dage cewa ba za ta yarda a tattauna kan makamanta masu linzami ba. Amurka ta girke sojoji a gabar Iran kuma ta yi barazanar kai hari idan Tehran ɗin ba ta haƙura da wasu manyan-manyan abubuwa ba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A yau ne Canada da Faransa za su buɗe ofishin jakadancinsu a Greenland domin nuna goyon bayansu ga 'yancin tsibirin, kuma a matsayin martani ga buƙatar shugaba Trump na ƙwace ikon tsibirin. Ƙwararru sun ce matakin ƙasashen biyu zai taimaka wa Greenland gwada rayuwar samun 'yancin kai, ciki har ma daga ita kanta Denmark. A watan da ya gabata ne dai Mr. Trump ya sassauta barazanarsa na ƙwace tsibirin da ke yankin Arctic bayan ya ce sun cimma matsaya da ƙungiyar tsaro ta NATO kan cewa Amurka za ta ƙarfafa tasirinta a tsibirin. Gwamnatin Birtaniya ta ce ƙasashen Angola da Namibia, Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun amince su karɓi 'yan ƙasashen su da suka aikata laifuka a Birtaniya ko suka shiga ƙasar ba bisa ka'ida ba, bayan ta yi barazanar sanya musu takunkumin biza. Tun a shekarar da ta gabata ma'aikatar cikin gida ta yi gargaɗin cewa za ta daina bayar da biza ga 'yan ƙasashen da ƙasarsu ta ki amincewa da karɓar mutanenta. Ta kuma ce mutum fiye da 3,000 ne lamarin zai shafa. Sauran ƙasashen kamar India da Pakistan da Najeriya sun ki amincewa da karɓar mutanen nasu, kuma akwai yiwuwar su fuskanci takunkumin bizar.
Ban mutane aka kashe a lamarin. Ga fasar rahoto daga Muktar Adamu Bawa.
Har yanzu ba iya fayyace girman tattaunawar ba, wadda aka yi imani ba kai tsaye take gudana ba. Kowace ƙasa dai na can gefe ɗaya ta ja tunga akan matsayinta cike da gunagunin rashin yadda. Fatan da ake da shi shine idan ta yi nasara, tattaunawa za ta kai ga fitar da wani tsari na zaman sulhuntawa. Amurka, wadda ke neman Iran ta lalata shirinta na nukiliya kuma ta yi watsi da sarrafaffen makamashin uranium da ta jibgi, Ta ce kamata ya tattaunawar Oman ta shafi makaman Iran masu linzami, waɗanda ƙasar ke baiwa ƙungiyoyi masu gwagwarmaya da makamai a Gabas ta Tsakiya da kuma yadda take mu'amala da 'yan ƙasarta. Sai dai Iran ta ce tattaunawar za ta takaita ne ga shirinta na nukiliya, kuma ba iya fayyacewa ba idan an warware waɗannan bambance-bambance zuwa yanzu. Oman mai masaukin baƙi ta ce ministan harkokin wajenta ya gana a karo daban-daban da ministan wajen Iran Abbas Araghchi da kuma jakadan Amurka na musamman Steven Witkoff tare da sirikin shugaba Trump da kuma wani jami'in diflomasiya Jared Kushner a safiyar yau Juma'a. Ta kuma ce tuntuɓar na mayar da hankali ne akan shirya sharuɗan da suka dace don fara zaman tattaunawar diflomasiya da ta ƙwararru. Zagayen ƙarshe na tattaunawa tsakanin Amurka da Iran a kan shirinta na nukiliya da aka tsara cikin watan Yunin bara ya wargatse bayan harin shammata da Isra'ila ta kai wa Iran. A 'yan makonnin nan Trump ya yi barazanar lugudan bom a kan Iran matuƙar ta gaza cimma yarjejeniya. Amurka ta tura dubban dakaru da kuma abin da Trump ya kira rundunar jiragen ruwan yaƙi zuwa yankin, ciki har da jirgin dakon jiragen yaƙi. Iran ta yi alkawarin mai da martani da duk wani ƙarfinta tare da yin barazanar kai farmaki ga cibiyoyin sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya da kuma Isra'ila.
A gaida Muktar Adamu Bawa da rahoton da ya haɗa mana. To, har yanzu dai muna kan batun tsaron, amma yanzu a Najeriya. Wani kamfanin tsaro a ƙasar ya ce yanayin matsalar tsaro ya ƙara tsananta a watan da ya gabata, inda ƙungiyoyin mayaka masu riƙe da makamai da sauran masu aikata miyagun ayyuka ke ci gaba da kai hare-hare a yankuna da dama na ƙasar. Cikin rahoton da kamfanin ya fitar a jiya, ya ce idan aka kwatanta da yanayin tsaron watan Disambar da ya gabata, yanayin rashin tsaron ya ƙara kamari, inda aka samu karuwar hare-hare da kashi 56.9 cikin 100. Yawan waɗanda aka kashe ya ƙaru da kashi 32.7 cikin 100, yayin da waɗanda aka yi garkuwa da su kuma ya ƙaru da kashi 17 cikin 100. Dr. Kabiru Adamu shine shugaban kamfanin na Beacon Security and Intelligence Limited da ke kuma nazarin al'amuran a Najeriya, ya mini ƙarin bayani kan rahoton nasu.
To alhamdulillahi, kamar dai da muka saba mukan tattara ababe ne wanda suka faru wanda ke da nasaba da tsaro. To sai mu tattara alƙaluma mu duba shin me alƙaluman ke nuna mana. To a ƙarƙashin haka ne, da yake watan ɗaya ne na farkon shekara kuma ya zo baya ga harin da ita ƙasar Amerika ta kawo Najeriya 25 ga watan 12. To a taƙaice dai mun ga ƙaruwar matsalar tsaron. In aka zo ga mace-mace da muka gani, mun ga ƙari na kashi 32.7 a cikin 100. Ma'ana a watan 12 an mutum 498 ne suka rasu, amma a watan ɗayan nan sai muka samu mutum 661. Sannan dangane da satan jama'a don karɓan kuɗin fansa, muka ga ƙari na kashi 17 a cikin 100. A watan 12 mutum 406 ne muka lissafa cewa an sace don karɓan kuɗin fansa, amma a watan
Watan 12 2025 kenan?
Eh, haka. Sai kuma a watan ɗaya na bana kenan, wanda a kan shi ne muka yi rahoton, muka samu mutum 475 wanda aka sace a cikin watan.
To kamar waɗanne abubuwa ne kuke gani suke janyo ƙaruwar waɗannan hare-hare da ma kashe-kashen?
Muhimmin abu wanda muka baima kusan fifiko a cikin rahoton shine yunkuri da kuma ƙara ƙaimi da muka ga su rundunar sojan Najeriya ta yi. Tun lokacin da ƙasar Amurka ta fara batun cewa za ta kawo ma Najeriya hari, har aka samu aka kafa kwamiti na haɗaka tsakanin ƙasashen biyu, muka ga ita rundunar sojan Najeriya ta ƙara ƙaimi. Wannan kuma ya biyo bayan umarni wanda shi shugaban ƙasa ya bayar, da kuma in ba za ki manta ba an canza shi minista na tsaro. To dukkan wayannan mun ga tasirinsu, mun ga suna kai hare-hare a wurare da yawa. To amma kuma abin da ke da ban mamaki wanda kuma cikin report nan muka nuna shi ne yadda su 'yan bindigan nan suka bazu. Da an san su ne a wurare misali su jihar Zamfara, jihar Katsina, amma sai gashi nan suna bullowa irin wurare irin Kogi, irin jihar Kwara da sauransu. A taƙaice dai abin da wannan ke fitowa da shi a fili shine amfani da ƙarfin soja kawai ba zai wadatar ba don komai ba, saboda matsala na yawan rundunar sojan Najeriya da kuma matsala na kayayyakin aiki.
Da girman da Najeriya take da shi, dole ne sai an koma an fuskanci tsaro a matsayin tsaro na ƙasa. Ɓangarorin na tsaro dukkansu, 'yan sanda kenan da sauran dai suna nan ɗaya ɗaya har 29 in kika tsaya kenan gundarin su, amma kuma waɗanda ke taimaka musu kusan 12, sun kai kusan ɓangarori 42. To kowane ɗaya daga cikin suna da rawa da zai taka da kuma gudunmuwa da zai bayar.
Shin waɗanne abubuwa ne kake gani suke janyo ƙaruwar har-hare duk da waɗannan matakai da ita gwamnati ke ɗauka na magance matsalar tsaro?
Na farko dai rashin tsari. Har yanzu akwai bambancin ra'ayi tsakanin shugabannin ɓangarorin tsaron. Abin da shi sabon ministan na tsaro yake faɗi da kuma abin da waɗansu manya-manyan daga cikin ɓangaren tsaron suke yi, akwai bambancin.
Kamar waɗanne hanyoyi kake gani za a bi wajen kawo ƙarshen wannan matsala?
To kowace matsalar, misali muka ɗauki ta'addanci, tsagaran ta'addanci kenan masu ikirarin jihadi a ɓangare ɗaya, muka zo muka ɗauki 'yan bindiga, to kowane ɗaya daga cikinsu akwai hanyoyi daban. To amma abin da ke da muhimmanci shine bin tsari. In ga muka tsaya kan ta'addanci wanda na misali masu ikirarin jihadi, akwai tsari wanda ƙasa take da shi wanda ake ce ma National Counter-Terrorism Strategy. To matsalar shine gaza aiwatar da tsarin. An fitar da taswira zan ce na shekara 2025 zuwa shekara 2030 ta yadda za a inganta shi wannan tsarin. To amma har yau babu bibiya a tabbatar da cewa shin ina ake aiwatarwa, ina ne ba a aiwatarwa.
Dr. Kabir Adamu, shugaban kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited da ke nazarin al'amuran tsaro a Najeriya kenan. To a shirinmu na ra'ayi riga na yau dai za mu tattauna ne akan batun zuwan sojojin Amurka zuwa Najeriya, kuma batu ne da ya danganci tsaro. Sai ku kasance da mu. To har yanzu dai muna Najeriya, amma yanzu kan batun siyasa. Inda jam'iyyar PDP ɓangaren shugabancin Kabiru Tanimu Turaki ta yi Allah wadai da matakin da hukumar zaɓen ƙasar ta INEC ta ɗauka na amincewa da wani kwamitin riƙon ƙwarya mai samun goyon bayan ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike, abin da ta kira da wanda ya saɓawa doka. Jam'iyyar da ta bayyana wannan matsayar a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaranta na ƙasa ya fitar, kuma yake kashe daga matakin tare da cewa za su kalubalance shi a kotu. Wannan kuma ya biyo bayan yadda hukumar zaɓen ta amince da shugabannin jam'iyyar masu biyayya ga Wike su halarci wani taro da aka yi da shugabannin jam'iyyu a makon nan. Karotin Zubairu Ahmad.
A cikin wani bayani da jam'iyyar ta fitar a ranar Alhamis, ta gargaɗin cewa ɓangaren na Tanimu Turaki zai ɗauki duk wasu matakai na shari'a domin ƙalubalantar abin da suka kira da yankan baya. Hukumar zaɓen Najeriya INEC ta amince da kwamitin riƙon ƙwarya da Nyesom Wike ke goyon baya da cewa shi zai samar da shugaban jam'iyya na riƙo da sakataren jam'iyya da sakataren tsare-tsare, dukansu daga ɓangaren Nyesom Wike. Jam'iyyar ta PDP ƙarƙashin shugabancin Kabiru Tanimu Turaki dai ta yi watsi da matakin na hukumar zaɓen Najeriya, inda ta ce kundin tsarin jam'iyyar PDP ma bai wannan tanadi ba kuma ba shi da hurumi a doka. Farida Umar ita ce mataimakiyar sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP ta ƙasa, kuma ta shaida min cewa yanzu haka sun riga sun ɗaukar ƙara kuma suna jiran ranar da kotu za ta kira su domin jin bahasi.
Muna da labarin akan cewa sun kira ciyamomi.